أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 7 ga wata na Rabi'un al'awwal, a Jumadal Ula, shekara ta 1446, wanda ya dace wa taran watan 11 miladiya na 2024, a wannan majalisi na masallacin Usman Ibn Affan, wanda muke karatun littafin Fadlul Islam. A satin da ya gabata, a cikin iko na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mun kammala wannan littafi. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'ima, sannan kuma fatanmu Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Sannan dukkan wani wanda ya kai ya kawo a ɓangaren da ya shahi waɗannan abubuwa, fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya ga baki ɗaya da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ayyukan da muke yi ayyuka ne yardaddu. Kuma har kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana abin da yake gaskiya ne, sannan ya tirsasa zukatanmu akan bin abin da yake gaskiya. A yau, kahin mu je zuwa ga littafin da za mu karanta sabu, ina so in faɗakar da kaina sannan in faɗakar da 'yan uwa game da abin da yake da alaƙa da ilimi na addini. Yadda ya kamata a ce mun fahimci ilimin a wace mahanga, me manuhohin addinin musulunci game da abin da ya shahi karanta addini. So da yawa ɗan adam duk abin da zai kai ya kawo a kan shi yana neman samara. Yadda matashiyar magana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci bayi akan cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ka sani cewa lalle, kaga abu na farko aka ce fa'alam, ka sani. Ashe sani wani abu ne wanda yake na tilas akan dukkan mutum musulmi, sawa'u ne zamanto mutum ne namiji ko kuma ya zamanto mace ce, kenan wajibi ne karanci abin da yake addini ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa talabul ilm, ya ce faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farillan tilas ne akan dukkan musulmi. Idan aka ce musulmi kuma namiji ya shigo, mace ta shigo. Waccan riwaya da ta zo da kulli muslimin wa muslima ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, yanda yake tilas akan waɗancan mutane wanda suka gabace mu, to mu haka yake dole akan mutum ya karanta ilimi na addini. Da haka zaka samu malami ahlar yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi, sai ce tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati, har zuwa ƙarshe. Yace ka sani farkon abin da ke wajibi akan mutumin da ya balaga, wanda daga nan idan yayi wani tuntube da bayanan waɗannan abubuwa a mahanga ta sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan shine abin da zai sa mutum imanin shi gyaru. Kuma wannan gyaruwan imanin wajibi ne akan kowa ya tashi ya gyara imanin shi. Ashe daga wannan matashiya za mu fahimci cewa karatun addini tilas ne akan kowa, ba maganan cewa ina jiran abin da zan samu ba ne ba, wannan ba maganan duniya ake ba. Saboda za ka ga mutane suna ƙasa a gwiwa, yana maga cewa idan ya karanta addini za ka bauta wa Allah akan sani ba akan jahilci ba. Ya zama to kawai kai ayyukanka na addini gaba ɗaya a ɗabige kake, kawai a aka yi magana ka ce ai haka ake yi. Duk maganar da za a yi da sunan addini ba za ka iya kawo daidai da aya ɗaya ba ko hadisi ɗaya akan ka kare abin da kake a addinance. Idan aka yi magana sai ka ce ai haka aka tashi aka ga ana yi, wannan ai abu ne sananne, da sauran dalilai irin waɗanda mutanen da ba su yi addini suke kawo hujja da shi ba. Da haka mutum musulmi wajibi ne karanta addini. Wannan karatun addini shine abin da zai zamanto maka gata a nan gidan duniya.
Ya zamanto ka rayu rayuwa take nagartacciyar rayuwa. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk mutumin da ya imani, ya aikata aiki nagari, kuma yana mai halin imani, Allah ce wannan bawan za mu rayar da shi rayuwa da dada. Ka kalli misali a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dubi rayuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba wani abu suke da na rayuwa ba, amma dai sun rayu a cikin aminci da nutsuwa. Da haka wajibin dukkan mutum musulmi ne ya gyara imanin shi. Wannan imani baya gyaruwa sai lokacin da kai karatu. Da haka mu yi ƙoƙari matuƙa, addinin mu addini na karatu. Da haka Allah subhanahu wata'ala farkon wahayi da farkon abin da aka fara sabkarwa bayani ne akan cewa ku yi karatu. Da haka ake ma wannan al'ummar taken ummatu iqra, al'ummar ikaratu. Da haka duk wani mutumin da zan jinginu zuwa ga addinin musulunci baya karatu, ya saba wa asalin tahiyar addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo ya riƙa girgiza shi, yana ce mishi iqra, ikaratu. Yana ce ma ana biqari, ya ce ban kasance mai karanta, me zan karanta? Ya sake girgiza shi. Ayoyi guda 10 da suka fara sabka na farkon suratul Alaq, waɗannan su ne abin da suke nuni akan cewa al'ummar nan dole ta yi karatu. Kenan kaga annabinta an fara bayani akan shi akan mi, akan cewa ai karatu. Da haka zaka ga al'umma na farko, alqurunul almufaddala ko kuma alqarnul awwal, dukkan wani abin da yake da alaka da karatu, hatta ilimin rayuwa, zaka ga cewa musulmai su suka fara kwankwasa wannan ƙofar. Daga nan kuma su waɗanda suka saci abin da suka sata bayan yaƙe-yaƙen da suka yi da sauransu, suka ɗauwar abin da suka ɗauwara har suka kai matakin da suka kai. Amma za ka samu abubuwa da dama waɗanda ake tahiya a kai, za ka cewa tsari na irin na ne, tsari na irin na musulunci. Yanzu ka ɗauki hatta da irin waɗannan daulolin namu, da irin tsarin wannan minista ne na kaza, wannan minista ne na kaza, wannan minista ne na kaza. Ka karanta tarihin Usman ibn Fodiyo, za ka samu waɗannan abubuwa. A ce maka wannan shine sarkin noma, a ce maka wannan shine alƙali harkar justice, wannan a ce maka shine kaza, wannan shine kaza, wanda duka iya da alaƙa da abin da ya shafi musulunci. Da haka musulunci wani abu ne wanda yake jira daga gare mu cewa dole mu karanta. A duk lokacin da mutum musulmi zai rayu, to dole ya karatu. Wannan shi zai sa Ubangiji ya rayar da kai rayuwa mai daɗi. To karatun addinin musulunci, tunda aiki ne daga cikin ayyuka na ibada, to kuma iya da kyau mutum ya kiyaye wasu abubuwa, saboda rashin kiyaye wannan abin zai saka kuma ya zama to kayi karatun addini kuma amma ka cika ba imani. Saboda duka abin da zaka kai ka kawo a matsayinka na musulmi, ibtila, imtihan, ikhtibar, jarraba ka ne Ubangiji yake ya gani cewa ayyukum ahsanu amala, wa zai kyautata aikin. An ce ai sallah, to wannan sallan wa zai kyautata ta? Me ya kyautata ta? Yin ta akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma yin ta dan Allah. Wannan shine kyautata ta. Haka dukkan wani aiki na ibada dole zamanto ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Wannan aikin da kake, wa ya saka? A karantarwar manzo Allah ne, to masha Allah. Sannan kuma wannan aikin dole ya samu sharaɗi na biyu, wanda shine yi dan Allah. Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce ba mu umurce su ba sai su dan su ɗayanta Allah. Umarnin da Allah yake nan, a ɗayanta Allah, a tsantsantar da bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine aikin da ya kawo ɗan adam gidan duniya, wanda kuma wannan baya tabbata sai lokacin da aka karanta ilimin addini. Da aka karanta ilimin addini a cikin al'umma yana ɗaya daga cikin abin da shine abu na gaba wanda zai cire ta daga cikin dukkan wata damuwa, wanda kuma in an kiyaye waɗannan abubuwa, me abin da za a kiyaye? Ya zama to irin abin da manzon Allah ya karantar ne, sannan kuma an yi dan Allah. Mutum zai iya karanta addini amma sai ya bar hanya idan ya zama to gurin shi duniya ne, idan ya zama to ba dan Allah zai ba, sai kaga ga karatun na addini amma kuma ana samun damage tare da shi. Me yasa? Saboda son zuciya ya shigo ciki. Allah kiyaye. A nan Malam Bakar Abu Zaid a cikin littafin Hilyatu Ɗalibin Ilm ya ambata wasu ladubba da ya kamata ɗalibin ilimi ya siffanta da su. Duk mutumin da zai karanci ilimi, ya saurari ilimi na addini, to ya kamata ya siffantu da waɗannan sifofi, kuma ya kamata ya san waɗannan gabbai wanda malami ambata. Abu na farko ya ce ka sani cewa al'ilmu ibadatun, ilimi bautan Allah ne. Yanda za ka tsaya ka yi sallah kake raja, kake ƙaunar Allah ya baka lada, to.
To haka karanta addini da kake yi, littafi da zaka buɗe, Qur'ani da zaka buɗe, hadisi da zaka buɗe, da duk wani littafin da yake da alaka da addini, to ka sani cewa a cikin bautan Allah ne kake. Yanda za a baka lada yanda kake sallah, haka ake baka lada a lokacin da ka sa ilimin addini gaba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kai, duk mutumin da ya kama hanya ta neman ilimi na addini, to ya kama hanyar gidan aljanna. Ba inda zai tike ya tsaya wannan mutumin in ba ina ba, in ba gidan aljanna ba. Saboda me? Saboda al'ilmu ibadatun, shi ilimi na addini bautan Allah ne. Za a riƙa baka lada a lokacin da kake ƙoƙarin tattara wannan abin da yake ilimi ne. Sannan amma abin da yake wajibi a kanka, tsantsantar da niyya. Innamal a'malu binniyat. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku sani dukkan ayyuka suna rataye da niyya. To dole wannan niyya ta zamanto niyya ce kyakkyawa. Fa inna faqada al-ilm, yake cewa fa in faqada al-ilmu ikhlasan niyyati, a duk lokacin da ya zamanto ilimin addini ya rasa ikhlasi na niyya, yi dan Allah, intaqala min afdali ta'ati ila ahattil mukhalafat. Kaga ilimin addini shine wani abu wanda yake kololuwa a ɓangaren, babu wani abin da ke kamanceceniya da shi, babu wani abin da ke kamanceceniya da ilimi wanda yake na addini. Daga shine kololuwa a lokacin da niyyarka ta zamanto kyakkyawa. Amma idan niyyarka ta gurɓata, ta lalace, sai zamanto daga ƙololuwa sai zamanto shine can ƙasa-ƙasa, saboda babu wani abin da zaka samu na lada a cikin wannan aikin. Idan aka samu arriya, ya zamanto kayi ne don mutane su gani, ko kuma ya zamanto sum'a, ya za a yi kajiyar da mutane, ka ce alimtu, hafiztu, ni ne na iya kaza, ni ne na harrace kaza. Duk da cewa lalle wani zai iya faɗin waɗannan kalmomi ba niyyar shi wannan ba, ya sani dai innamal a'malu bin niyyat. Idan da niyyar alfahari ya faɗi, Allah ya sani. Idan da niyyar ya faɗi, Allah ya sani. Idan ba da niyyar ba ne ba ma, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sani. Don haka ɗalibi wanda zai nemi ilimi na addini, kai dukkan ma musulmi, wajibi ne a gare shi faltalzim at-takhallusa min kulli ma yashubu niyyataka. Ka nisanci duk abin da zai gwamayu ya lalata maka abin da yake niyyarka, ya zamanto daga gaskiyar neman ilimi da za a bauta wa Allah ka shiga wani abu na daban. Kamar mi? Misali, at-tafawwuqu al aqran, ya za a yi in hi abakaina, ya za a in huwa ne, ya za a yi zamanto ni ake faɗi ba wani ba. Wannan iya ɗaya daga cikin alamun lalacewar niyya. Kenan yanzu me kake nema? Kana neman ɗaukaka ne a shakhsiyar ka kai, ba magana abin da ya shafi addinin Allah ba. At-tafawwuqu ala al-aqran. Sannan kuma ko mutum ya sanya wannan ilimin na addini wa ja'alihi sullaman li aghradin aw a'rad, ko ya zamanto ka sanya wannan ilimin na addini a matsayin kuranga, wani abu wanda yake matattakala wanda zaka tattaka don cimma manuhohinka na rayuwa naka, ba abin da yake da alaka da ilimi wanda yake na addini ba. Misali, min jahil, na cewa a ga cewa kai kai ne mutum mai girma, da haka aka yi wani abun da ma bai wannan ba, sai ga mutum yana kuwa, yana faɗa, yana kaza, kai ka ce addinin Allah ya takaita akan shi kadai, alhali an bauta wa Allah tun ma ba a san ba waye kai, ba a san ma za a yi ka. Da haka kar ka daga hankalinka, wajibi ne ka tsantsantar da niyyar ka, ya zamanto kana yi ne ba dan neman wani abin da yake na girman duniya ba, au malin, ko kuma kana yi ne saboda dukiya, kana so da a riƙa cewa ai malam wani, malam wani, malam wani, a riƙa tattaro maka abin da ya shafi dukiyar al'umma. Wannan duka idan ya zamanto wannan ne manufan, hasali wani almajiran shi zai aiko su zauna a waje, saboda yanda in ya shigo za su yi ca su yi su meke. Kasa irin wannan kai baka an karwa sai ka ji ka tsaye. To irin wannan mutum ya zamanto wannan shine manuhan shi, duk inda ya zo ya san dai cewa a san cewa ya zo. Wannan matsala ne a cikin abin da ya shafi karatun addini. Innama yuta'allamu al-ilm liyuttaqallah. Sufyanu Sauri yake cewa ku sani kadai ana karantar ilimin addini ne don a samu tsoron Allah. Ba zama to ka tara ilimi, ka karanta kaza, ka karanta kaza, amma babu su a cikin addini. A riƙa wani sannu da ƙoƙari, ya zama to wannan shine manuhanka a cikin karanta ilimin addini, wallahi ka taɓe, kai asara. Aw sarfi wujuhin nasi ilaika, ko kuma ya za a yi huskan mutane gaba ɗaya ranka ta kaf ka tattara ya koma zuwa gare ka. Duka wannan waɗannan manuhohi da aka ambata maka ba su daga cikin abin da yake manuwa na karanta ilimin addini. Maliki ta fa inna hadhihi wa amthalaha idza shabatin niyya, irin waɗannan abubuwan da makamantansu a duk lokacin da suka garwayu da niyyar mutum, afsadatha, Ya lalata niyya. Niyya kuma in ta ɓaci, aiki ya tashi daga aiki. Subhanallah. Wa zahabat barakatul ilm, sannan albarkan na ilimin sai zamanto ya yake tabbatar da haka, ya yi ta'an a cikin shakhsiyar mutane saboda dai shi ya huddo kanshi a daga cewa shi na daban ne. Allah kiyaye, Allah kare mu. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri yake cewa, ya ce ma ajaltu shay'an, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Yace wallahi zan faɗi muku magana ta gaskiya, ma alajtu shay'an, ban taɓa ƙoƙari da gwagwarmaya wajen gyara in samu maganin wani abu mafi tsanani, ya ce sama da abin da ya shahi niyyata. Kullum ƙoƙari nake da gwagwarmaya ya za a ya zamanto abin da ake yi a samu lada, ya zamanto na yi shi don Allah ne kawai. Saboda akwai asara, akwai taɓewa ga dukkan mutumin da aikin da za a yi don Allah ya zamanto ka zo ka yi shi saboda wata manufa ta rayuwar duniya. Duniya ko da komi ya zo maka, micece ita? Zillun za'il, zillun za'il, wani inuwa ce take gushewa take yi, kuma cikin iftawan ido sai wani abu ya zo ya bayyana a gare ka, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Cikin lam'atul basar, iftawan ido, duk wani tiktak da kai da duk abin da kake takama, sai Allah subhanahu wataala ya juya shi cikin iftawan ido, sai kuma labarin ya koma wani labari na daban. Wannan iya daga cikin halin duniya da ɗabi'anta wanda take ma mutanenta. Da ka kar ka karkata ga zaman to ka ɗauki komi ka bata, batta da wani abu ne wanda yake bai da garanti kwata-kwata. Babu wani abin da bai da garanti sama da duniya, saboda komai na iya faruwa. Duk wani abin da kake ga ya samu wani, ya samu wani, ya samu wani, a wasu lokutar suka wuce baya, ko a mahalki bai taɓa tsammani ba kaza zai iya samu shi, amma zai same shi a cikin rayuwa. Rayuwa kenan. Da haka yake cewa ban taɓa ma ƙoƙarin maganin wani abu a rayuwata ba, ya ce wallahi sama da abin da ya shahi ƙoƙarin gyara niyyata. Da haka mutum ya gyara niyyar shi, duk abin da za ka yi, kai don Allah. Wannan yi don Allah shine abin da zai tabbatar maka da samun lada, kuma Allah ya sani, saboda shi allamul ghuyub ne, alimun ne bi zati sudur. Wannan abin kayi don Allah ne ko kuma kayi ne kawai saboda duniya, Allah ya sani. Allah gyara mana niyoyinmu, Allah samu hikarin zukatanmu. Abu na biyu da ya kamata ɗalibin ilimi ya riƙe shine kun ala jaddati salafi salih, ka zamanto mutum mai ƙoƙari, mai hamzari da jajircewa wajen neman ilimi, kamar yadda aka samu magabata sun gabata akan haka nan. Ka zamanto mutum mai ƙoƙari wajen neman ilimi, ba kawai wani abu ba kamar ana yi kamar ba a yi, a ya zamanto da gaske kake, gadan gadan ilimi kake nema na addini. Ubangiji subhanahu wataala sai ya taimaka maka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Amma duk mutumin da ya zamanto kamar yana yi kamar baya, kasul, mutumin da yake da yaunin kafa, ya zamanto abin kai da kanka da kake baka da ingantacciyar niyya da ƙoƙari akai, to kaga wannan tabbas baka da wani kaso a cikin ilimi. Saboda ilimi dole ne mutum idan yana neman shi sai ya jajirce. Waɗannan abubuwan suke shagalat na rayuwa, malhiyat, abin da zai riƙa shagaltar da kai, ya ja hankalinka, ya ɗoke hankalinka, na lahauni na wane ne, dole sai ka nisance su idan kana so ka yi ilimi. Saboda abubuwan da yake suke ɗoke hankalin adam har gobe har jibi, abubuwan da ake kullum ƙirƙirar su ake, kuma sabbi za a huɗu a nan gaba ma. Idan ka biya musu za su ɓata maka lokacinka, su lalata maka rayuwarka, ya zama to ka tashi a tutar babu. Amma idan ka maida su gehe, da izinin Allah za ka samu abin da kake buƙata na wannan ilimin. Ka duba ka ga daga cikin ɗabi'ar magabata wajen neman ilimi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Umar Ibn al-Khattab ya samu wani wanda suke bayayyeniya, yau wane ta kasuwa shi ya zo wajen karatu, gobe ta kasuwa shi wanne ya zo wajen karatu. In suka haɗu da dare kuma kowa ya yi masanyan abin da aka samu, abin da ya samu a kasuwa da abin da shi ya samu a wajen neman ilimi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda dai cewa sun san ilimi na addini wani abu ne wanda yake dole, babu zancen ƙasa a gwiwa. Ka duba kaga magabata, mutum ne zai tashi ya tsiri bulaguro na neman ilimi, ba abin da zai ce ke gaban shi ba. Imamul Bukhari daga cikin yawon da ya wajen neman hadisi, burodi, ba fa irin wannan burodin namu ba mai daɗi, mai tafshi, mai wane ne, har sai ka zaɓa bulanjirin ma sai ka zaɓo. A irin wannan gurasar da ake gasawa a cikin toka, ita ce ake tahiya da ita a cikin burgami, kuma la'alla ta yi wata 1 ko wata 2 da aka yi ta. In aka tashi cinta sai an jika ta, ta ɗauki lokaci a jiƙe kan a samu damar da za a iya tamna ta ta wuce. Saboda ilimi ake nema, za ka samu wannan ba wani abu ne cikin littafin shi Aljami'u Sahih. Kaga aiki suka yi, amma kakka tambaya irin wahalar da suka sha.
Mutum zai tahiya na watanni saboda ya je neman hadisi guda ɗaya tallin tal, amma mu yau ga komi a haɗe a gabanmu. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Lalle wajibi ne mutum mai neman ilimi ka yawa, to kuma akwai abubuwa waɗanda su kuma na addinin ka ne, wanda gyara gobenka ne kake yi, kuma shine abin da zai sanya maka jin daɗi da walwala a cikin rayuwanka. Babu kamar karanta Qur'ani, karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, halartar wuraren karatu, ka zo a ce maka Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ya kai wannan. Don haka kar da wahala na rayuwa ya hana ka neman ilimi. Wani abu ne wanda yake na tilas, da haka zaka samu magabata sun ba da jiki akai. Abu Huraira, Allah ƙara yarda a gare shi, lokacin da ya zo garin Madina yana cikin Ahlus suffa, mutane ne suka killace kansu a wani ɓangare a cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, neman ilimi suka zo. Amma Abu Huraira ya kai matakin da yunwa take sa shi yana faɗuwa kamar mai farfadiya. Da ya nemi ilimi, yana neman ilimi har yunwa tana kada shi kamar ya suma kuna makamancin wannan. Amma yau da gobe rayuwa sai zamanto hatta da yalwan na rayuwar an samu, kuma ilimin an samu, kuma rayuwar ta yi albarka, kuma an yi abin da har a yau ana cewa wane wane, a ce radiyallahu anhu, Allah ƙara yarda a gare shi. To wannan duka me ya kawo musu ƙoƙari? Dole ne mutum ya zamanto jad, ka zamanto mutum mai ƙoƙari, mai hamzari a cikin duk abin da kake. A wannan gaba kuma yana daga cikin ɗabi'ar da muke da a cikin rayuwarmu a yau, zaka ga duk abin da muke a rayuwa kamar da gaske kamar ba da gaske ba. Ko harkan da ya shahi duniyar ma, wajibin mutum musulmi ne an san shi da azama da ƙoƙari da naci da yi da gaske. Ya zama to za ka yi abu, to za ka yi shi da gaske, ba zama to wani abu ne wanda kawai suka zo gida su soya shi su ci. Waɗannan bayan Allah suka zo, wannan kihin sai da ya kai matakin da ya fara wari a cikinsu, ba a samu wani mutumin da yake da lokacin da zai iya gasa wasu ci. Sun komo daga wannan karatun, an komo ana ɗan murajan abin da aka ɗauko, kuma ana kammalawa hallau lokacin karatu na gaba yayi, sai mutum ya yi karatu a wajen malami 10 a cikin wuni guda. Amma ka duba abin da suka rubuta wa duniyar musulunci, kai ka san waɗannan sun karantu. Yanzu a magana ka rubuta fa, a so ake ka karanta, ka karanta ka gane ga sunan wagagen littattafai da aka rubuta. To wannan kai ne mai ilimi, kai ne za a riƙa cewa malam wani karanta gane kan ma ka rubuta komi, faqad kufita, amma wadatar maka, saboda duk abin da ake da buƙatar kusa an rubuta shi. Wa rubuta shi? Waɗancan bayin Allah waɗanda mutum zai sayo gurasa, niyyar shi ba gurasa ba, takardar da za a kumshe gurasa saboda ya rubutu a samanta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a jikin katanga yake rubutu a gidan kasu. Almajiran shi Ibn Qayyim an su zo su riƙa su kwafi abin da ya rubuta kuma a sake gogewa. A haka aka rubuta wagagen littattafan da al'ummar duniya ta musulmi a yau suke amfana da shi. Amma muka duba ka ga yau ga takarda, ga bik, ga haske, ga duk wani abin da ake buƙata, amma kuma wane ne zai yi rubutu? Me gare ka na tsaraba da za ka rubuta? Bal hasali zauna karanta abin da aka rubuta ya ga al'umma. Kuma ka duba waɗancan mutanen a lokacin da suka yi wannan karatun, duk wani abin da kake tsammani a yau na walwalar rayuwa, wallahi mun yi waɗannan mutanen, mun yi su walwalar rayuwa. Kai ne a yau tsumman da kake sawa kaɗai, la'alla kai ma ka sama kumfuli nawa gare ka. Amma a wancan lokacin za a samu mutum wanda malami ne, amma bai wuce ba kwamfuli ɗaya ko kwamfuli biyu da yake da gaba ɗayan rayuwar shi, amma ya rubuta wa duniyar musulunci har a yau abin da ake hodi a yau, kuma al'umma suna amfana da shi wajen bauta wa Allah subhanahu wataala. Da haka mu zamanto kun ala jaddati salaf, ƙoƙarin da magabata suke da wajen neman ilimi, ka zamanto irin wannan ƙoƙarin gare ka, baka barin lokutan ka sarƙa ta yi haka nan sabahalala, lokacin ka yana tahiya a banza. Bal hasali wani zai zama ce ai muna ɗan rage lokaci ne, lokaci kaza muke jira, lokacin ne yake jira yi shi ya ma matsu so yake dama a ɗan takure shi, lokaci kaza da yake da buƙata kaza ya zo. Ɗalibin ilimi ne zaka same shi abin da ya shahi wasanni a cikin waya. Ɗalibin ilimi ne zaka same shi abin da ya shahi irin waɗannan kafafen sada zumunta na zamani, babu abin da yake wuce shi, lokaci zai ɗauka mai yawa akan wannan. Kaga wannan tabbas baka so ka sami ilimi ba. A yau zaka samu ɗalibin ilimin da wasanni, wani gidan ƙwallo zai ta ya biya ya kalla, wani kaza wani kaza, alhali ga irin aikin da yake jiranka. Ayyuka ne wanda suke wagagan ayyuka, kuma al'umma suna da tsananin buƙatuwa. Yanzu a yau ka ɗauka ga masallatai nawa adda kwai, wanda ya kamata a ce a sa gaba mutane gaba ana karantar da su, amma waye zai karantar da su? Su za su karantar da su? Anguwanni nawa ake buƙatan karantarwa a karantar da mutane? Alal aqal ko da wani abu bai samu ba, irin magariba isha a sa mutane gaba a karantar da su, ya gagara. Ko a cikin garin da masallaci nawa da kwai wanda kuma ana tsananin buƙata, kuma abin ya gagara.
Ya gagara. Kenan wajibi ne ana buƙatar al'ummar da za su ceto da sauran al'umma, wanda karantar da su za a ɗora su saman hanyar da ya kamata. Amma da ƙyale mutane haka nan saba halala kara zube, to wannan shi yake kai mutane zuwa ga dukkan wani aikin da yake na ta'addanci ko kuma aikata wani abin da yake na ba daidai ba. Da aka iya daga cikin ɗabi'ar magabata na ƙwarai, za ka ga cewa mutane ne masu ƙoƙari akan abin da ya shahi neman ilimi. Da haka wajibi ne mu zamanto irin waɗannan mutanen. Kar mu bari abubuwan da suka shahi abin da suke rikidar da mutane ya zamanto ya dame mu a cikin rayuwa. Ya zamanto ƙoƙarin mu ilimi, ya za a yi mu karanta, ya zamanto abokinka littahi ne. Babu wani aboki mafi nagarta a yau saboda littafin da za ka ɗauka karanta. Ko ɓangaren da ya shahi boko, yanzu abin da za a sama yara program ɗin da za a karantar da su duka nawa ne? Amma saboda ba karatun ake ba, sai yaron ya riƙa ga cewa program ɗin ma ya yi yawa. Yaushe kai kuma a tsarin da aka yi sai ka karance wannan program ɗin, kuma akwai lokutan da ya kamata ka ɗauko wasu dokiman da suke da alaƙa da wannan program ɗin ka karanta saboda ka samu guzuri da tsaraba. Amma program ɗin ma ya gagara. Haka da aka zo aka yi jarraba, to in nawa ne? 30%, 27%, wane ne percent? Sai ga abun ƙwarai ma akwai ba a baya ake. To wajibi ne mu zamanto masu ƙoƙari, masu yi da gaske, ba abu ba kawai kamar ana yi kamar ba a yi. Abu na uku daga cikin ɗabi'an da ya kamata ɗalibin ilimi lazimta shine mulazamatu khashiyatillahi ta'ala, ka lazimci jin tsoron Allah. Ya zama to tsoron Allah shine wani abin da yake nusba ainaika, shine gaban idanunka. Ya zama to Allah kake nihi da duk abubuwan da kake yi. To wannan tsoron Allah da zaka sanya wa zuciyarka, wannan sai ya sa Allah subhanahu wataala kuma ya baka makullai na ilimi. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata haka: wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Sai ga Allah yana baka buɗi a cikin ƙwaƙwalwarka, kana fahimtar abubuwa. Saboda tsoron Allah shine abin da yake sanya zuciya ta zamanto mai haske. A lokacin da ya zamanto zuciyarka ya garwaye ta abin da yake saɓon Allah, ko kuma dama kake jira ka keɓance ka gehance, kai ma wani tantirin kanka ne, to wannan tabbas ka sani cewa ilimi ko da ka yi shi akwai matsala a cikin shi. Al-Imamu Shafi'i wasu lokuta ya riƙa samun tangarɗa ɓangaren da ya shahi har da shi, sai ke cewa: shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Yace na kai ƙaran mummunan hardata da ta sangarce wajen malami na Imamu Waki', sai malamin nau ya muni nuni akan cewa duk wani abin da ka san na saba Allah ne ka bar shi. Me yasa? Saboda shi abin da yake ilimi haske ne, shi kuma haske baya haɗuwa da abin da yake duhu ne. Saɓon Allah da abin da ya sha ilimi ba sa tahiya. In ka ga mutum mai saɓon Allah kuma ga ilimi, to ta lalace. Irin wancan mutumin da Allah ba da labarin, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah kiyaye. Shi kuma ilimin addini dama abin da ake buƙata a gare ka, duk abin da kake karantawa ya zamanto suna shiga cikin ayyukanka, halayenka, ɗabi'unka, maganganunka, mu'amalarka, ya zamanto duka ya zama na musamman, na daban, iya da alaƙa da abin da ya shafi ilimi. Amma ya zamanto ilimi kake kaman bakka ilimi, makaranta kake zuwa kaman baka zuwa makaranta, duk wata abin da yake na harƙalla ko shedanci aka tashi tare da kai za a yi wannan, to tabbas akwai matsala. Shi ilimin addini ana yin shi ne saboda a samu tsoron Allah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa, ya ce aslul ilmi, ya ce khashyatullahi ta'ala. Yace asalin abin da ake cewa ilimi shine tsoron Allah. Saboda kai ilimin da zaka bauta wa Allah, ka samu guzuri na tsoron Allah, wanda wannan zai zamanto maka hasken zama a cikin kabari, haka kuma gobe kiyama zai zamanto maka abin samun tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Da haka wajibi ne ga ɗalibin ilimi, falzam khashyatallahi fi sirri wal alan, kan zamanto ka lazimci tsoron Allah a sirrance, sannan kuma haka a bayyane. Kare zamanto a bayyane masha Allah duk inda aka ka bi tsoron Allah kamar yanzu ba, amma kuma idan ka keɓance, ashe kuma kai ma abu halinka sai a hankali. Kar mutum ya zamanto haka nan, idan ka yaudari kanka. Fa inna khairal bariyati man yakhsha Allah ta'ala. Mafi alherin halittan Allah shine wanda zai ji tsoron Allah subhanahu wataala. Yace wa ma yakhshahu illa alimun. Wanda kuma yake karatu, wanda ya san Allah, to nan ne ya kamata a ce an samu tsoron Allah. Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Waɗanda suka yi tsananin tsoron Allah a cikin al'umma su ne malamai. Malamin da zai zamanto yana karantawa yana aiki da shi, amma idan zamanto ka karanta abin da karanta yayi gabas kai kayi yamma, to kaga wannan babu zancen abin da ya shafi tsoron Allah tare da kai. Maliki ta idan fa khairul bariyati huwa al-alim wala yaghib, yake cewa an balika Annal alima la yu'addu aliman illa idza kana amilan. Malami ba za a lissahe shi a matsayin malami ba, dole sai ya zamanto akwai kaso na tsoron Allah tare da shi, ya zamanto abin da yake haɗi gwargwadon hali yana aikata ababen da yake ambata wa mutane. Kada zamanto hutula ce wadda za ta ƙona kanta ta haskaka wa mutane. Idan zamanto haka, kaga baka ma kanka adalci ba. Wajibi ne a matsayin ka ɗalibin ilimi ka yi ƙoƙari matuƙa ya zamanto tsoron Allah shine abin da ka sanya a gaba. Aliyu ibn Abi Talib yake cewa, ya ce hatafa ilmu, ya ce bil amal, ya ce fa in ajabahu, ya ce ilimi ya ne ya kira aiki, in wannan aikin ya amsa wa ilimin, ilimin sai tabbata. Yace wa illar tahala, in ba haka ba ilimin kuma sai ce mutumin da bayya aiki da abin da ya sani, sai ilimin shi ma ya kaura. Kuma wallahi ana haka nan, daga mutum ya yi karatu amma kuma ƙarshe ya kuma ya dishe, ya kuma wani abu daban, saboda babu athar, babu alama da gurbi na ilimin da ya karanta a cikin ayyukan da yake aikatawa. Gaba ɗaya sai zamanto abin da yake faɗin daban, aikin da yake aikatawa daban, sai Allah ya dishe abin da ya haska ilimi akan wannan mutumin. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu daga cikin abin da yake ladabi na neman ilimin addini, dawamul muraqaba. A kowane lokaci ka zamanto ka dawwama akan cewa kana ji Ubangiji subhanahu wataala yana jin ka, yana ganin ka, kuma ya san me kake aikatawa. Da haka duk inda kake ka sani cewa muraqabatullahi tana nan tare da kai. Kuma ka sani anta sa'ir, za kai mai tahiya ne ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, bainal khawfi war raja. Ya zama to kana tsoron azabar Allah, sannan kuma kana ƙaunar samun rahamar Allah subhanahu wataala. Wannan abubuwa sun abin da zai baka daidaito. Kana tsoron azaba, sannan kuma kana ƙaunar rahamar Allah. Kar ka riƙa aikata ayyuka kana ta neman ilimi, kana kaza kana kaza, ka komo kuma ka ruɗu kanka, ka riƙa kaman kai cewa kai ne za a baka, ko kuma azabar Allah akan ka ba da kai ba. Allah ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ai ba wanda zai amince wa kamun Allah in ba mutum wanda yake asararre ba. Da haka zaka samu magabata suna bauta wa Allah tsakanin ƙauna da tsoro, suna ƙaunar samun rahamar Allah, suna tsoron azabar Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Aisha take cewa zai tashi cikin dare saboda tsoron Allah yana karatu, tace cikin shi yana kuka yanda ka san an ɗora tukunya an zuba mata ruwa tana tafasa tafasa na ƙarshe, haka za ka ji cikin shi yana rukuki a dalilin alamar tsoron Allah. To wannan shine abin da kar ka zo ka rudu kuma da kanka. Dole ka samu dawamul muraqaba, ya zama to ka doge akan abin da ya shahi kana jin cewa Allah subhanahu wataala yana ganin ka a cikin duk abin da kake. Kada zaman to kai aikin ka daban, abin da kake hodi daban, bal hasali ma ka shiga wasu al'amuran da sai a hankali, wanda ko mutumin da bai karatu ba bai kamata a ce yayi su ba. Abu na biyar daga cikin abin da yake wajibi akan ɗalibin ilimi ya kula da shi shine khafdul janah, sannan wa nabdhul khuyala'i wal kibriya. Ka sassabkar da fiffikenka. Me haka nan? Ka zama to mutum mai kankantar da kai. Wa nabdhil khuyala, ka nisanci jijji da kai ba da zaka zuba ma zuciyarka. Na farko al'afaf, kamewa. Ka zama to mutum ne mai ƙoƙarin kamewa, kar ka saki zuciyarka haka nan sakaka. Sannan kuma alhilm, ya zama to kana da ɗabi'a na abin da ya shahi bin abubuwa a sannu. Ɗalibin ilimi ne, to kana bin abubuwa a cikin tsanaki. Da ka zauna ka saurari abin da zai gyara maka lahiranka, in ba haƙuri ba kai ba za ka iya ba. To wannan haƙuri shi ma ana buƙatar shi ga dukkan mutumin da yake ɗalibin ilimi. Sannan at-tawadu'u, kankantar da kai, kar ka zamanto mutum mai girman kai a cikin mutane, nuna kai ba kowa ba ne ba. Wani ne kai to? Yace ata'ajjab min ibn adam, ata'ajjab mimman yatakabbar wa qad kharaja min majra al-bawl marratayn. Yace yuha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin. Allah yayi wahayi zuwa gare ni cewa kowa kankantar da kanshi, kar da wani ya alfahari ya nuna cewa ni na hika ko ni kaza ko ni kaza. Kai mutum yana bubbudewa yana jijji da kai, bai san shi wane ne. Anta turab, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa kake kuma zu a cikin ta za a maida ka, kuma daga cikin ta za a huddo ka. Wane ne kai? Ka dubi gangan jikinka, ƙarshe mi zai zamanto? Zaka kumbura ka rube, ya zamanto tsutsa ne, abincin tsutsa ne. Babu abin da zai hudda ka a wannan yanayin in ba tsoron kan Allah ba. To me ne girman kai? Kuma girman kai wa za ka ma girman kai? Kai yanzu ka duba duniya, ko ba a mutuwa, Yanayin da mutum zai shiga na arzalul umur, shekaru waɗanda suke na girma, kai ka san sai ga wani kaman ba shi ba. Ina wannan ɗagin kan yake? Babu. Ina jijji da kan? Babu. Ina wane ne? Babu. Haka a cikin ƙuruciya kamar ajiye hankalinka, kar ka zama mutum mai girman kai. Kuma wallahi akwai ɗabi'ar da duk mutumin da ya siffanta da abin da ya shahi alkhuyala wal kibriya, wannan mutumin sai Allah jarrabe shi. Ba girma ba yake so, sai Allah ya zubda shi a ƙasa ya zama to ba kowa ba. Hadisul qudusi Allah yake cewa, ya ce girman kai mayahina ne, duk wanda ya muni jayayya akan shi, Allah ce sai na kai shi ƙasa. Kai ka isa kai faɗa da Allah? Waye kai? Ba kowa ba ne kai. Da kar ka zama to mutum mai girman kai, ka zama to insani mutawadi, mutum mai kankantar da kanshi, ka nuna kai ba kowa ba ne. A can kiyama ne za a tantance suwaye ɗan ajin tabarkalla, ba nan gidan duniya ba. Ko abin da ya shahi alama na tsoron Allah ko na makamancin wani, duk abin da yake da alaka da girman kai mutum ya nisance shi, mutum ya nisanci girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk mutumin da ya nuna shi ba kowa ba ne ba, ya ajiye hankalin shi, ana mu'amala da mutane, duk wanda ya zo zai istiqbalin shi, Allah sai ya daga sha'anin shi, sai ya Allah daga al'amarin shi, kuma Allah ya sa albarka a cikin rayuwanka. At-tawadu lil haqq, sannan kuma ka zama to kana da kankantar da kai ta ɓangaren amsan gaskiya. Kar ka zama mutum mai girman kai. Yanzu akwai mutumin da yana jin shi malami ne, duk abin da za ku karanta mashi, gama karanta ayoyi da hadisai, wallahi ba zai yarda ba. Bal hasali ba bai yarda ba ne ba, a shi ba zai zo ya bi abin nan ba, saboda ba shi fara faɗi ba. Wani irin musiba ce wannan? Wannan addini na Allah ne, ba naka ba ne ba. Kai ma haka aka aihe ka ka gan shi. Duk abin da yake gaskiya ce, to wannan shine abin da yake wajibi a gare ka an tanka da ilaihi, ka jayu zuwa gare shi. Amma ka ce ai ba kai ka fara faɗi ba, ko kuma ba ku ka fara faɗi ba, ko kaza ba ko kaza. Duk abin da ya tabbata ce addini ne, iya na a matsayin shi na addini. Shine matsalar da aka samu lokacin da da'awar sunna ta kunno kai. An karanta kaza, gashi ayar Qur'ani ce, hadisi ne ingantacce, kai bal hasali har wanda bisu aikata ma kowa saman kansu, saboda suke ladabtuwa da siffantuwa da siffa na nutsuwa a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake magana, ko kuma a lokacin da aka karantar da su wani abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Da haka wajibi ne ka amshi abin da ke gaskiya. Duk abin da ya tabbata cewa gaskiya ne, wajibi ne tanqadi ilai, ka jayu zuwa ga wannan abin. Kar ka zama mutum mai girman kai saboda wani abin da kai ba kai ka fara faɗi ba, ko ba kai ka fara ganowa ba, ko na makamancin wannan. To wajibi ne ga ɗalibin ilimi ya zamanto daga cikin halayen shi, kar ya zamanto mai girman kai, kar ya zamanto mai ɗagin kai, ka zamanto insani mutawadi. Bal hasali har zaka ga iya daga cikin abin da zaka gani, kaga wasu kaya na musamman mutum ya sa, wanda la'alla wannan abin shi da kanshi zai iya iza ka akan kai girman kai. Kun insani mutawadi. Kai ko kaya da kake sawa, tsimma da kake sa a jikin, in ka lura in ka sa kalan kaya kaza yana dora ka saman wani yanayi ka wasawa. Kai ƙoƙarin ka ya za a yi kuwanye da Allah lahiya ne. Amma duk abin da zai taimaka maka akan saba ma Allah, to ya kamata ka nisance shi. Ladabi na bakwai daga cikin ladubban da ya kamata ɗalibin ilimin siffanta da shi shine alqana'atu waz-zahadatu. Qana'a, yarda da kaɗan, sannan kuma da abin da ya shahi zuhudu, gudun abin da ya shahi rayuwa. Kar ya zamanto shine abin da ka sa a gaban idanka. Duk mutumin da ya sanya rayuwa a gaban idanun shi, ko a duniyance, wannan mutum bai kayan kirki. Ya zamanto kawai kai ƙoƙarin ka kyalkyalin duniya kawai kake bibiya, babu kana'a tare da kai. Me yake sa barawo ya sata? Rashin kana'a. Bai dangana da dan abin da Allah ya bashi sai ce a dole kaza zan yi, da haka wannan kazan kuma in zan shi ina buƙatar kaza, da haka sai jayo na wani, ka ga shiga cikin matsala. Ka zama to musulman mutumin da yake da kana'a. Al-Imam Shafi'i yake cewa law awsa insanu, yake cewa li aqalin nasi surifa ila zuhadi, ya ce inda mutum za a mishi wasici zuwa ga mafi hankalin mutane, kawai zaka karkata ne zuwa ga waɗanda suke zuhad, mutumin da yake da tsantsanin duniya. Kada zaman to duniya ce ka sa a gaban idanunka. Duk mutumin da ya sa duniya a cikin ranshi gadan-gadan, ya zama to kawai kai duniya ce, to wallahi wannan mutumin duk wani aikin da yake aikatawa lalatacce ne. Duk mutumin da ya kimsa duniya, ya zama to saboda duk abin da zai yi to duniya ce yake kallo. Ko mi zai yi, la'alla wani sallah ma da yake saboda dankar duniya ta ce bayyayi ne, a dame yake kuna makamancin wannan, yayi kaza ba dan Allah ba saboda duniya, yayi kaza ba dan Allah ba saboda duniya. A ɓangaren ma da ya shahi bautar Allah, ya zama to duniya ce ka sa gaba, to wannan mutumin ba yanda za a kai kayan kirki.
Maganganun malamai akan wannan suna da yawa, cewa mutum ya zamanto daga cikin mutane suke zuhadu ne, kana da tsantsanin abubuwa, kana nisantar su. Sannan gaba ta bakwai, at-tahalli bi raunaqil ilm, mutum ya zamanto ka siffanta, ya zamanto maka ɗabi'a da abin da ya shahi hali na husni samti wal hadi salihi min dawami sakinati. Ka zamanto mutum mai nutsuwa, saboda ilimi yana koya mutum nutsuwa ne. Amma idan zamanto ga ilimi kuma kana cikin wasu harbatsaliya kala kala na rayuwa, to kaga ilimin ka bai maka amfani ba. Ya zamanto ilimin ka ya sanya maka ka siffanta da ɗabi'u wanda suke na halaye wanda suke masu kyawu. At-tahalli bil muru'a, ka zamanto ka siffanta da hali na dottako. Me haka nan? Yani at-tahalli bil muru'a wama yahmilu ilaiha min makarimil akhlaq. Dottako, sanin ya kamata in za ka yi magana, sanin ya kamata in za ka yi mu'amala, sanin ya kamata idan za ka aikata wani aiki. Duk abin da za ka kai ka kawo, to kana ƙoƙari na cewa abin da za ka yi ya zama to akwai dattako a cikin shi. Kada zama to wani abin na rashin mutunci ko rashin sanin ya kamata, ko a ce abu kaza daga an ambace shi kowa ya ce abin nan bai yi ba. Iya daga cikin abin da zai ɗora ka saman dattako, makarimul akhlaq, ɗabi'u da halaye masu kyau. Wa talaqatil wajhi, ya zamanto a cikin zamantakewan yau da gobe kai mutum ne wanda ke kana da sakin huska akan al'umma. Kar ya zamanto kana ɗaurewa mutane huska. Wani ya daga cikin ɗabi'u da suke ba su da kyawu, har ka riƙa sa mutane su riƙa ji a cikin yauni a cikin zuciyarsu, har wani ya riƙa tambaya ni wani ko wani abu na mishi. Kaga wannan bai kamata ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabassumuka liwajhi akhika sadaqa. Ku haɗu da ɗan uwanka ka yi mulmushi, ka saki huska, manzala ce sai an baka lada kaman ka ba da sadaka. Talaqatul wajh, sakin huska. Bahaushe yake cewa sakin huska, aushin hudan huska yahi shin hudan tabarma. Wannan kuma haka nan ne. Zama to kana haɗuwa da mutane da huska da take talaqatul wajh, kana sakin huska. Sannan kuma ifsha'is salam, daga cikin ɗabi'u masu kyau wanda za zama ya kamata mutum ya siffanta da su ɗalibin ilimi, ya zama to kana ƙoƙarin yin sallama ga mutane. Duk inda kaga mutane gwargwadon hali, Allah qal assalamu alaikum warahmatullah, ko a gaisa ko na makamancin wannan. Ya zama to kana da kulawa game da abin da ya shahi rayuwar mutane, saboda iya daga cikin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ifsha'us salam, a riƙa yaɗa sallama. Manzo ke cewa awala adullukum ala shay'in, shin bazan muku ba nuni akan wani abin da idza fa'altumu tahabbtum, in dai kun yi shi to za ku so juna. Manzo ke cewa ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Assalamu alaikum wa alaikum salam, assalamu alaikum. Kai ko icce ya raba ku kuka sake haɗuwa, ku sake yin sallama, alheri ce. Talaqatul waja, sannan kuma ifsha'is salam, yaɗa sallama, sannan kuma wa tahammulin nas, da ƙoƙarin jurewa game da mutane. Mutum zai maka wani wautan da bai kamata ba, me ya kamata kai? Sai kai haƙuri, sai kai haƙuri. Kuma ɗabi'ar mutane ya sha bamban, yadda kai kake jin kaza ba dole ba ne ni in sha kana, ba dole ba ne wani ga haka nan. Yanzu abin da kake ga cewa matsala ne, shi wani aure shi har abada wannan abin ba matsala ba ne, ƙwarai da gaske. Sannan kuma wani zai iya yi maka laifi bai san ya maka ba, me ya kamata kai? Ta tahammal. Manzo sallallahu alaihi yake cewa mafi alherin musulmi shine man yukhalitu an-nasa wa yasbir ala azahum, shine mutumin da zai garwaye da mutane a cakudu, ai cakuɗaɗɗe ne, ka zo masallaci wani zai huta ya taka hannunka ya wuce, bai ma ankara ba. La'alla kai kana nan kana cika kana batsewa, shi bai ma san ba ya taka ka. Sai kai haƙuri, fasfa, ka yahi, ya zama to kaman ba ai ba. Iya daga cikin ɗabi'an da ya kamata mutum musulmi ya zama to haka nan. Sannan ko da wani rigima ya taso tsakanin kai da wani, kar ka nuna fajirci. Ayya daga cikin abin da manzala yake cewa alaman munafiki wa idza khasama fajara, idan rigima ya hada ka da shi sai ya nuna fajirci, sai ka ji ana cewa ne kaman ba tare ake zamanin da shi ba. Saboda idan wani wata maslaha ta tashi tashi enteren shi ya taso, to bayya ji baya gani, zai iya taka kowa, ya haɗi ma kowa magana, ya ɓata da kowa, saboda wani enteren shi. Ba wani wanda ya isa ya ce mishi wani ya haƙuri, ya ce na haƙura. Ko a cikin rayuwar waɗannan mutane, irin waɗannan abubuwa ya kamata mutum ya tantance su. Akwai mutumin da za ka rayu tare da shi, amma duk abin da ya taso in maslaha shi ce, to bayya ji bayya gani, to ya kamata ka san da kake takawa tare da shi a cikin rayuwa. Saboda iya daga cikin alamar munahucci mutumin da in wani rigima ya taso sai nuna fajirci. Me fajirci? Shine a gama bashi haƙurin duniya ya nuna cewa bai haƙura ba. Wannan fajirci ne.
To da ka iya daga cikin halaye ko kuma dattako da ya kamata ɗalibin ilimi ya amfani da shi shine tahammulin nas, ya zama to ƙoƙarin ɗokan abin da ya shahi ɗawainiyar jama'a, wahalhalun jama'a, gwargwadon da za ka iya kai, Ubangiji subhanahu wataala zai baka lada akan wannan al'amari. Sannan kuma haka yake cewa ka nisanci duk wani abin da yake musgunawa ne ga mutane, kakka takura wa jama'a a cikin abin da bai kamata ka takura musu ba, ka zama to insani layyin, mutum mai tafshin hali. Sannan abu na tara, at-tamattu'u bi khisalir rujulati, haka kuma da hajru at-taraffuhi, mutum ya kaurace wa abin da yake irin abubuwa na shagaltarwa na rayuwa. Kan nuna cewa dole sai kayi abu iri kaza, in abun hawa ne, in gida ne, ka ce dole sai iri kaza, abin da ya ma wuce la'alla bukatan da kake da, mutum ya nisan da kanshi da wannan. Ga ayyuka da dama da zaka aikata na alheri wanda zai zamanto maka riba a nan gidan duniya, riba gobe kiyama. Amma zaka duba ka ga yadda mutum duniya za ta shiga ran shi, aikin alheri da zai ma kanshi sai ga gare shi. Muna da ƙoƙarin mu ma kanmu duk abin da ya taso hidimar rayuwa zaka iya ba kanka, kai kaza, kai kaza, defense ta miliyoyi ka mutum zai yi saboda rayuwar shi tashi tashi kadai. Amma nawa kama addininka? Nawa kama naka addini? Akwai wannan damuwar. Kai mutum ya gama hidiman duniya, amma ɓangaren da shahi rayuwa, abin da shahi addini, ba abin da ya taɓa yi, babu abin da ya ma kanshi, wanda kuma abin nan da za ka yi kanka ne kama. Sai ga mutum ya zo ya gama haɗa kan duniya, amma kuma bai da wani abin da shai malmusu yuzkar diniyan, babu. Kaga ba ƙaramin matsala ba ne ba. Kuma kana nan kana rayuwa, kana baka ankara ba, baka shirya mutu ba, kawai sai ka zo ka mutu. Kana nan kana taswif, kana ce a yanzu so nake in haraka kaza in ta daidaita to yanzu za mu yi kaza, in kaza ya daidaita za mu yi kaza. Ga abubuwa Allah ya waffare maka daman da zaka iya yin hidima, amma ba za ka yi wannan hidima ga kanka ba, sai zama to kana taswif, saufa saufa, a gaba zan yi, a gaba zan yi, a gaba zan yi. Kai kuma nan da minti ɗaya da yake gaba ko second ɗaya ba ka mallake shi ba. Subhana man yusarrifu al-hal, tsarki ya tabbata ga Allah da yake jujjuya yanayi daga wannan yanayin zuwa wannan yanayin cikin kuma kibtawa ido. Da haka wajibi ne mutum kar ya zamanto abubuwan da suke lahawun rayuwa shine abin da ya dame ka. Ka duba kaga za ka samu daga cikin halin magabata, ko da abin duniya za su samu, to addini ne suke ma hidima, bai dame su ba wani kyalkyali da wasu abubuwa dole na rayuwa. To wannan shine abin da yake wajibi ga ɗalibi ilimi. Amma daga ran da ka sa duniya a ranka da kyalkyalin duniya, to sai ya zamanto kana karatun addini maimakon ka yi dan Allah, sai sarki kai dora ka sama hayaniyar duniya. Allah kiyaye. Daga cikin ɗabi'ar da ya kamata ɗalibin ilimi siffanta da shi, al-i'radu an majalisil lahawi wal lagw, ka nisanci wurin da ake wargi da wasanni, wanda ba wurinka ba ne ba. Wani hilin balo, wani gidan kallo, wani abin da ya shahi hilin kokowa, wasu abubuwa da gasar za ga busu da wani abin da yake na riba a rayuwa. Wajibi ne a gare ka ka siffanta da duk inda za ka ta, inda za ka karu ne. Za a je a faɗi wani abu wanda za ka karu, addininka zai karu, rayuwarka za ta karu. Wannan shine abin da ya kamata ka ba muhimmanci. Amma za ka tafi gidan ƙwallo, an gama iwace iwacen minti 19, me ka ruko da shi a duniya? Me ka samu? Babu. A addini ko me ka samu? Ba ta lokaci. Kuma Allah ya tambaye ka akan lokacin nan. Wannan 90 minutes inda aka yi, sai a shirya abin da za a faɗi wa Allah. Saboda al'amarin na Ubangiji rayuwa ce, kyauta ce Allah ya baka. Ka duba in ta zo karewa minti guda, babu wanda zai iya ƙara maka. To haka waɗannan abubuwan da ka salwantar da su duka za ka ba da amsa a kansu. Allah zai tambaye ka akai mi aka yi, ya aka yi, ka ce Allah mun ta gidan kallon ƙwallo waje kaza. Kai ka tsaya gaba Allah ka faɗi wani abu a matsayin dalili? Ba zai yi ba. Da haka al'iradu an majalisil allahu wal lahaw, duk wani wurin da ka san zai shagaltar da kai, ko kuma in ka je ka zauna a hirar duniya ce ake, duniya za ta ƙara shiga ranka, wannan majalisar ka nisance shi, ka nisance shi. Abu na 12, al'iradu an shubuhat, duk abin da yake shubha ne ka nisance shi. Kada zamanto ka bai wa shubuhohi gaba. Za ka samu irin wani kaso daga cikin ɗalibai, ga nassi nan sarihi an karanta mashi, an mashi bayani, sai shi ce ai an ce kaza. To an ce kuma ƙari yake a cikin duniya? Ai ba zai ƙare ba.
Ba zai kare ba. Kuma akwai waɗanda su wannan shubuhan shine kawai suka sa gaba. Daga duk wanda ka ga cewa tattalin shubuha yake, to da kan ma ka saurare shi bata maka lokaci. Huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Sune uwayen, su ne girgam in tahiyar, aka maka bayanin su filla filla. Sai ce wa ukharu mutashabihat. Akwai kuma wasu wanda su kuma bayanin su ya shige cikin juna. Wa yake gane su? Sai waɗanda suke ahlul ilmi, ma'abuta ilimi, wanda suke zurfi a cikin ilimi. Sai ka nemi irin waɗannan, akwai su a cikin bayan Allah, ba ƙare suke ba. Amma mutumin nan ka zo ka duba rayuwar shi gaba ɗaya duniya ce ba gaba, kuma sannan so yake wai ya kama maka wani abin da ke shubha ne dan kai ma abin da kake na addini ya sabke gaba ɗaya ku taru akan hayaniya da ruɗu. Yana kan hayaniya, yana kan ruɗu, so yake kowa zo tare anan. Allah kiyaye. Sana daga cikin abin da yake ya kamata ɗalibin ilimi zamanto ya siffanta da shi shine athabatu, tabbatuwa da kahuwa akan wannan ilimin, babu ranar fasawa. Ilimin addini ana neman shi tun daga minal mahdi ila Lahadi, tun daga farkon rayuwanka har zuwa ƙarshen rayuwanka, ba a fasawa. Ba a ce kai mu yau shekara nawa ana yi. A shi wannan ilimin addini ba irin wannan karatun ba ne shi, ba a ƙare shi, kullum yin shi ake. Sannan alherin da ke cikin shi, duk lokacin da ka zo ka zauna, wannan ladan iya nan ana rubuta maka shi. Sannan kuma duk abin da za ka maimaita, ba ce wannan ka maimaita wannan alhamdu ka maimaita ta hiso miliyon a yanzu ai shi kenan an ka kare ladan ka, a babu wannan. Ko yaushe ka karanta ta, ladan na iya nan kuma ana zuba maka. Da ka zamanto kana da tabbatuwa da haƙuri akan abin da ya shahi neman ilimi da dukkan wahalar da zaka sha, kar ka ga wannan wahalar, ka riƙa duba samara, tsarabar da zaka samu. Wace tsaraba ce? Shine kana bauta wa Allah akan sani. Yanzu mutum nawa yake cikin rudu, mutum yana cikin hayaniya, shi da kanshi bai san ma hayaniyar da yake ciki. Allah kiyaye. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya shahi a shi wannan bayanin da malami a farkon littafi ala'ai. Dukkan karatun da za mu yi da sunan addini ya zamanto mun tsaftace niyyarmu, sannan kuma ya zamanto wannan karatun da muke muna karantawa don mu aiki da shi, kuma ya zamanto kowane lokaci zaka zo makaranta ka yi karatu, to akwai wani tsari na aiki wanda karatun ya karantar, wanda kuma da shi za ka hute shi ya shiga cikin tsarin ayyukanka na yau da gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Littafin da zai biyo baya za mu saki ɓangaren da ya shahi, tunda mafi yawanci karatu ne na aƙida. Littafin da ya ƙare ma littafin na aƙida, za mu koma wani ɓangare wanda shi ma yana da mahimmanci ga rayuwar mutum musulmi, saboda aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Mutumin da ya san jiya ya san yau, to da izinin Allah gobe shi za ta yi kyau. Karantar yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu, wanda wannan shi kuma idan ka ce sira ya haɗa komi da komi, tarihin yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ya mu'amalar shi, ya kazan shi, ya kazan shi, ya kazan shi, wanda wannan abin shine ake so mu sanya a cikin jadwalin ayyukanmu na kowane lokaci. Da haka karatun littafin da za mu fara, littafin sira, za ka samu cewa mafi yawa akwai abubuwan da waɗanda ba a gama tace su, za ka gansu an zubo su a cikin littafi, da wanda ya inganta da wanda kuma bai ma inganta ba. To wannan karatun zai kasance akan abin da ya inganta da izinin Allah. Littafin shine Sahihu Siratin Nabawiyya, Sahihu Asirati Annabawiyya, wallafan shehu malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya biyo abin daga duk abin da ya kawo, to wanda ya inganta ne kuma da sanadi ingantacce. Kenan abin da ka ji a nan, to daga bahu sai tukunya ne, ba a buƙata sai ka gama tantance, an tantance shi kawai sak ne. Wanda wannan kuma iya daga cikin mizar da shi malam yake da duk littafin da zai rubuta da izinin Allah. Yanzu ka duba Sifatu Salat da yi, kaga an rubuta littafai na sallah da abuwa a cikin littafai daban-daban, amma shi sai ya zo ya ɗauki littafi sukutum da guda ya rubuta shi, wanda kuma yama kan shi alƙawalin sai abin da ya inganta. Da haka za ka ga wasu ayyukan da kai baka ma taɓa jin su ba a cikin wasu wuraren da ake magana sallah, sai abubuwan suka zama tomi su misali irin jalsatul istiraha, irin su al-iqa, abin da ya shahi zama a saman diddige, da irin abin da ya shahi al'ajanu, dunkule hannu da ake wajen tashi da sauransu. To duk abin da ya tabbata zai kawo shi. Da haka za mu karanta wani littafi da izinin Allah, Sahihu Siratin Nabawiyya. Sai mala ya ce ma sahha min sirati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya inganta Daga tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa dhikru ayyamihi wa ghazawatihi wa sarayahu. Duk abin da mazalla ya gabatar a cikin kwanakin shi na yaƙe-yaƙe ne da abin da ya shahi jijjibin yaƙi da ake da sauransu, malam ya tattara su a nan, wanda kuma ya ciro su asali daga littafin Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya rahama a gare shi, wanda yake da littafin Tafsirul Qur'an al-Azim. Kenan wannan littafin, izinin Allah, karatun shi zai fara a sati mai zawwa. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu karantarwar da aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.